Jiran su tun da safe har bayan azuhar aka yi kiran su, aka ce to ya ne ku samu zawa ba, tunda an tura muku izinin zawa? Duka bai wuce awa ɗaya ba sai muka samu labari sun ce wai jirgin ne ya lalace, ba za su iya zama.
Firaministan Nijar Muhammad Lamine Zeine kenan a daidai lokacin da yake ƙarin haske ta cikin wani taron manema labarai na gaggawa da ya kira. Tun da fari an ta yaɗa labarin isowar wakilan ƙungiyar ta ECOWAS da sanyin safiyar jiya Alhamis, inda ake cewar hukumomin mulkin sojin ne suka hana wakilan ƙungiyar ECOWAS ɗin sauka a filin jirgin saman ƙasar da ke birnin Yamai. Haka zalika, wani bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta wanda aka gano ɗaya daga cikin shugabannin ƙungiyar fararen hula a ƙasar na cewa ai wakilan ECOWAS na cikin fadar shugaban ƙasa na filin jirgin Yamai, inda ya ce tsaro ne ya hana su fitowa zuwa cikin gari a sakamakon yawan mutanen da suka yi zaman dirshan a gaban filin jirgin, inda su kuma mutanen suka dage akan cewar dole sai sun haɗu da wakilan ECOWAS ɗin domin isar musu da saƙon miliyoyin 'yan Nijar ɗin. Ga dai ci gaban ƙarin hasken da Firaministan Nijar ya ci gaba da yi akan dambarwar ta jiya.
An ɗauki alkawarin za a tattauna da su rana ta yau, amma ba su zo ba. Tun da safe muke nan muna jiran su. Na farko suka ce ba a ba su ba authorization hanyar zawwa su sauka a hilin jirgin mu. Aka yi ƙoƙari aka bincika aka gani an tura musu. Muke jiran su tun da safe har bayan azuhar aka yi kiran su, aka ce to ya ne ku samu zawwa ba? Sai muka samu labari sun ce wai jirgin ne ya lalace, ba za su iya zauwa. Rashin gaskiya da rashin adalci da aka ɗora ma ƙasar mu, duk da haka aka haƙura ake bin su don a zo a zamna. Takunkumi da aka addaba ma talakawan mu a ɗage shi saboda mutane suna wahala.
Haka kuma Lamine Zeine ya yaba wa shugaban ƙasar Togo a bisa yadda yake kai kawo wajen ganin an cimma daidaito a tsakanin ɓangarorin biyu.
Wannan bawan Allah yana zuwa yana zawa, dama wancan gamin ya zo suka ƙi zawa, kuma yanzu wannan gamin ma ya zo ba su zo ba.
Miliyoyin 'yan Nijar ne suka jima suna jiran wannan rana domin jin yadda za ta kaya akan makomar ƙasar, duba da yadda takunkumin ya tagayyara rayuwar ƙasar da ma talakawanta. Rahoton kenan Bashir Ahmad Gasau, Sawaba Fam, a cikin shirin na Madubin Duniya.